Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 12 ga watan Zulƙada, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 10 ga watan Mayu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka da ƙasar Amurka. Tsohon ɗan jaridan nan a jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fitar da cikin halin rashin 'yancin kai. Wannan ta sa har kullum yake ta fafutukar ganin sun tsaya da ƙafafunsu. To Allah ya tabbatar da wannan gwagwarmaya. To masu sauraro, da farko dai kamar kullum, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika alkawarinsa na fara miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa zuwa ga Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da tawagar cikin gwamnatin CNSP kamar yadda ya saba. Sai dai a cikin wannan shafi ne Muhammad Ataka ya gangara ya ɗauko muhimmin zance game da shigowar jakadu, wanda a turance suke kiransu da ambassadors, daidai har guda takwas zuwa jamhuriyar Nijar, wanda gwamnatin CNSP ta karɓi takardun izinin zaman su a jamhuriyar Nijar kamar yadda kuke gani. Wannan ya sake tabbatar da Tchiani shugaban ƙasa ne mai cikakken iko, kamar babu wani zancen cewar soja ne juyin mulki, cewar Muhammad Ataka a cikin shafinsa na farko. Sai ku biyo shi a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya maganta bisa wata yarjejeniya tare da saka hannu akan al'amuran tsaron ƙasa da kuma fannin horon 'yan sanda tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Wannan biki ne dai da aka yi shi a birnin Yamai tare da wata tawaga daga ƙasar Iran kamar yadda kuke gani, tare da ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar. Za ku ji bayanin Muhammad Ataka bisa wannan muhimmin al'amari na ƙasa da ƙasa domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na uku, Muhammad Ataka ya gangara ya ɗauko zancen sababbin ministocin da aka naɗa a cikin gwamnatin CNSP. Tabbas a wannan gabar Muhammad Ataka yana da tsokaci babba akan batun sababbin ministocin, saboda yawanci 'yan jamhuriyar Nijar ba su san su ba, yanzu ne kowa ya fara ganin su yayin da suka fara fitowa suna ziyarce-ziyarce gurare daban-daban. Muhammad Ataka ya yi mamaki matuƙa tare da ajiye alamar tambaya. Na san za ku so ku ji iya abin yake, a don haka sai ku biyo mu sau da ƙafa domin jin yadda lamarin yake a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na huɗu, Mama Ataka ya gangara ya yi jinjina ga ministan kasuwanci na jamhuriyar Nijar bisa ziyarce-ziyarce da yake nan yana yi tare da saduwa da 'yan kasuwa daban-daban domin haɓaka harkar kasuwanci a jamhuriyar Nijar. Za ku ji Muhammad Ataka ɗauke da bayani domin al'umma mu lura mu gane. Haka zalika a shafi na ƙarshe, Muhammad Ataka ya maganta bisa wata muhimmiyar takarda da ministan kasuwancin har ila yau ya fi, wanda dama wannan kira ne da 'yan uwa tare da Muhammad Ataka suka shayi a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, na cewar gwamnati ta ɗauki mataki na tsaye da dabbobi da ake wasoso ana fita da su ƙasashen waje ba gaira ba dalili. To da alamu dai wannan kiraye-kiraye an tabbatar da shi saboda takarda ta fito daga ofishin ministan kasuwanci. Za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Masu sauraro, Allah ya sa da ni da ku da kuma gwamnati ita ma kanta duk za mu lura kuma mu gane. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zani ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Salamu alaikum. Jama'a, barkamu da wannan safiya ta ranar Subudu, inda kuke sauraron filin Mulura Magane. Fili na musamman wanda ke zo muku a daidai wannan lokaci a bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da kuma shafuffuka daban-daban na yanar gizo masu ɗauka su wallafa. Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Allah Ubangiji ya kumetar da duk waɗanda suke so su gurfanar da wannan mulkin. Saboda wannan mulki ba gajiya ba za mu yi da ce muku baiwa ce ta Ubangiji. Allah ne ya ji kukanmu. Allah ne ya ga hawayen 'yan Nijar bayan shekaru fiye 60 da suka wuce. Ya kawo wannan bawan Allah tare da abokan aikinsa suka zo suka yi juyin mulki ranar 23 ga watan Julai shekara ta 2023, yau kusan shekara 2 kenan. Kuma yau duk wanda ya ce a wannan lokacin ba a yi wani abin a zo a gani ba a Nijar, to billahi lazi la ilaha illa huwa, abu da kwalwarsa. Wannan mutum ba daidai ba ne. Wannan mutum ba komi a kwalwarsa illa majina. Ko kuma mutum ne wanda har yanzu kwalwarsa tana can bayan tsohon mulki. Ko kuma mutum ne wanda shi dai baya fatar ganin ƙasarsa ta ci gaba. Ko kuma mutum ne wanda a da yana cikin wato ni'ima, yana jin daɗi, yana sata, ya kasance a yau an zo an tsaida wannan satar. To irin wannan mutanen su kaɗai ne a yau za su cewa a Nijar ba a yi komi ba. Su kaɗai ne za su ce a Nijar ba a komi. CNSP da wannan gwamnatin na refondation, wallahi tallahi ba za mu gaji ba. Abin da muka gani ya cancanta mu shaida ma gwamnati, mu shaida ma Cani, a ganin mu bai yi ba, wallahi faɗi zami. To amma kad ku ga laifinmu idan abin kirki wanda muke faɗi ya fi yawa, ya fi yawa. Har ya kai wani lokacin akan zarge mu ake cewa ku wai kullu yomin sai ku ci abu yayi daidai, alhali ga laifi, ga laifi muna gani. To amma abin kirkin ya fi rinjaye, ya fi rinjaye. Lokacin da wannan bawan Allah ya juyin mulki, ƙasashe da dama suka ce na farko ba su yarda ba, ba su yarda ba cewar wai shine shugaban ƙasar Nijar. A'a, su a ganin su kawai Bazoum ne shugaban ƙasar Nijar kawai. Suka yi kulle-kullen su, suka yi faɗi ka tashi, ba abin da ba su yi ba domin su maido Bazoum ya hau mulki. Wannan bata tabbata ba, bai yi ba. Saboda 'yan ƙasa sun nuna goyon baya, 'yan ƙasa suna kamna. Har ya kai ƙasashe da dama jakadunsu suka ce ai su ba su amince da wannan mulkin ba ma, ba su san wannan mulkin ba ma, kamar ƙasar Faransa, wadda muka kore ƙeyarta, muka kore su, muka sa waton ambasada nasu ya tattara kwamatsansa ya tafi. Bayan wannan, ƙasashe da dama suka dakata, suka ce a'a, mu yanzu a ganin mu Cani ba shugaban ƙasa ba ne, shugaban waton sojoji ne da ya juyin mulki. Wannan kalmar da suke faɗi wadda nake baƙin ciki ba na son ina jinta. To ni in Turawa suka fito a cikin kafofin watsa labarai na ƙasar Turai suka ce les juntes militaires ko kuma suka ce les putschistes, ba laifi ba ne. Ba na ji zafin haka ba, sun da Bature ne fito ya ce ma Cani putschiste. Amma wai sai ka ga wasu tashoshin Afirka, wai na Afirka namu, sai su ɗauki wannan kalmar su ma suna cewa les putschistes du Niger. Hein? Les putschistes du Niger, la junte militaire du Niger. Wannan abin yana bani takaici in na ga kai baki ka fito kana wannan magana, yanda dai shi baturen makiyin mu yake fitowa yana faɗi. A kwana a tashi. A kwana a tashi. Kowa ya kallo a jiya da daddare. Kowa ya ga abin da muke jira tun ba yau ba. Jakadu ɗaya, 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 ɗaya guda takwas. Ƙasa guda takwas jiya ta aiko Jakadunta ta ce ku je maza ku ba Cani takardar ku ta cewar kun yarda da cewa shine shugaban ƙasa, kuma kun yarda da cewa za ku yi aiki a ƙarƙashin mulkinsa, za ku yi aiki tare da shi, kun amince da shi. Jama'a, mu lura mu gane. Mu lura mu gane. Tun ranar da 'yan ƙasa suka yi sa suka ja wakilai, suka kira wakilai, aka yi zaman taro, wakilan 'yan ƙasa kusa da 700 suka tashi suka yi zaman taro, aka fiddo kundi na musamman, kuma aka naɗa shugaban ƙasa, aka ƙara masa galaba, aka ce daga bakin yau shugaban jamhuriya kake kuma général d'armée kake. Daga bakin wannan ranar zance ya ƙare. 'Yan Nijar ne suka yi magana. To wai fa turawan Najeriya suke kawai wannan ranar ta zo. Yanzu a jiya kun gane su. Musamman zan muku comment bisa ƙasa wadda nake a yau, Amurka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Amurka tana da wani tsari. Lalle Amurka tana da shigun shigula a cikin rayuwar ƙasashen duniya. Kuma Amurka tana da wani tsari a cikin kundinta na cewar in an yi juyin mulki nan da nan ba za ta amince da gwamnatin ba. Wani lokacin sai kaga ta yi jira sai an yi zaɓe jakadanta zai zo ya ba da takardu. To mu ba mu yi zaɓen ba. Allahu akbar, masha Allahu. Ba wani zaɓe, abin da muka yi ya yi zaɓe. Yau kai zaɓen da ake a Nijar ba cuku-cuku ba ne ake. Zaɓe da ake ba kuɗi ba ne ake zuba a zaɓa a ɗauki wani a yi muna a yi makirci. To Abdurrahman Tchiani zaɓaɓɓe ne tunda Allah ya zaɓo shi, kuma wanda Allah ya zaɓo alhamdulillahi Allah ya kama shi. ‘Yan Nijar kuma suka amince kaf a cikin wannan zaman taron. Shine Amurka a jiya kowa ya ganta. Jakadar ƙasar Amurka wadda ta jima a Nijar fa ta sadu da ministan harkokin waje, amma ba ta kai takardunta ba na tabbatar da ta yarda da Cani. Amurka ta amince da Cani ne shugaban ƙasa. Sai jiya aka yi wannan bikin a fadarsa, kuma kowa ya gani. Jama'a, mu lura mu gane abinda Allah ya ce wani ya yi kaɗan da ya ce ba shi ba ne. Jakadu guda takwas a kun gane su, na ƙasar Iran ya zo, na ƙasar India, na ƙasar Aminiya mu Burkina Faso. Kun san Burkina Faso a da ba sa da jakada, ina ji consul ne gare su, amma a yau cikakken jakada saboda muna cikin IAS. Akwai jakada na ƙasar Germany, Almanya, da na ƙasar Cuba, da na ƙasar Ghana. Kun gan su je sun yi défilé ɗaya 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 ɗaya, Cani ya karɓe su, ya ba su hannu. Billahi lazi je ina kallon talabijin gashin jikina ya tashi tab. Allah, ina kallo ina murna, ina murnar ganin Cani gaya ambassadeur sun zo sun ce kai ne, ana so ba a so kai ne. Masha Allah. Wallahi hankan Irkoy te, hankan Irkoy ne andamiizo a kayna. Munakifi kulu kaŋ go Niger ra, munakifi kaŋ ga ceeci Niger a ma ton. Nigérien wo kaŋ go fuwo neewo, da wo kaŋ go laabu wane. Wallahi Irkoy bisaran. Cani wo, Irkoy no kande Cani. Hay kulu kaŋ ni ga ba, ni ga hin ga fatta réseaux sociaux, ni ma ne haŋ kaŋ ni ga ba. Wallahi lazim hay kulu no si te. Il faut que cino wo andamiize, andamiize no nuwo. To, nin no ga ka ga hayo ga can ga salaŋ haŋ kaŋ Irkoy ci, haŋ kaŋ Irkoy kanda. Haŋ kaŋ Irkoy na nga kamba daŋ. Bon. Tu es qui ? Tu es qui d'abord ? Tchiani, c'est le président de la République du Niger. Général d'armée. Tout le monde a suivi hier. Présentation de lettres de créance de sept ambassadeurs. Sept, guda bakwai. Ko da yake ni ban ji daɗi yadda talabijin ta gwada su ba, fi sabilillahi, abin ya kaca kaca kaca, ban ji daɗi haka ba. An gwada, kowa ya gani jakadu. Na mance ashe akwai jakadar ƙasar Sudan, su guda takwas da na Sudan. Wannan shine nake so in gaya muku. Jama'a, mu lura mu gane. Mu kama ma wannan bawan Allah.
Mu kama ma wannan gwamnati. Billahi lazi ba sa kwana. Prime Minister baya kwana, shugaban ƙasa baya kwana, Minister de la Défense bai kwana, Minister de l'Intérieur bai kwana. Duka ministocin nan sojawa da kuka gani ba ɗaya mai kwana, ballantana waɗanda suke ma member da CNSP. Ku tsaya nan ku yi cacane ku, ku tsaya nan kuna kwarmaton ku, ku tsaya nan kuna tsegumi, ku tsaya nan kuna kucece kucece. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. A kwanakin nan a nan birnin Yamai, wata tawaga ta ƙasar Iran ta zo ta sadu da ministanmu na harkokin cikin gida. Wannan tawagar ta zo ne domin sa hannu bisa kan yarjejeniya tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Iran bisa kan al'amarin tsaron ƙasa. To, mu dai a yau ba gajiya ba zan yi in gaya muku cewar takunkumin nan ya fita wanda aka hana mana mikir wanda muka ga dama. Takunkumin da aka sa mana aka ce kakku yi hulɗa da wani da wani. Yau babu wannan takunkumi. Mukan yi hulɗa, mukan yi kiran duk wanda zai zo ya kama mana. Mu yi aiki tare da shi akan ya ba mu daraja, akan bai zo mana shugul-shugula ba, akan ya san ya zo ne wai ba wani roƙonsa muka yi ba, ka zo mu yi aiki tare. Ƙasar Iran ƙasa ce dama tana ɗaya daga cikin ƙasashe a lokacin da aka ce ba a ƙamnan mu, ita ba ta nuna wannan ba. To, tawagar nan da ta zo, wato masanan al'amarin tsaron ƙasa ne, su ne suka zo aka sa hannu bisa kan yarjejeniya. Akwai horo da za a ma 'yan sandanmu, akwai horo ta fannin sojoji, horo musamman ma da za a ma 'yan sandanmu, police national. Saboda jama'a mu lura mu gane, yau duk ƙasar da bata da abin da ake ce ma sirri ran sanya ma labaru, ƙasar nan komin ƙarfinta ba za ta ci gaba, saboda ana buƙatar labaru, ana buƙatar sirri. Kuma ƙasar da duka ma'aikatar police wadda take bincike, saboda duk abu da dama a yau da police ta hanyar police yake biyowa. Munafukai sukan shigo ƙasar nan tamu. Idan ba mu da 'yan sanda forarru, akan iya shigo mu a mana makirci. Ƙasar Iran ta zo ta ce in sha ma Allahu za ta kama mana. Za a aika police mu da dama a ƙasar Iran, 'yan sandanmu da dama a ƙasar Iran, inda za a musu horo cikakke nagari, wanda nan gaba duk irin abin da za a yi suna da horo. Ko da yake a yau mu jinjina ma police na Niger, saboda duk da kayan karamcin kayan da ke gare su, suna matuƙar ƙoƙarin su. Ministanmu na harkokin cikin gida ya sa hannu bisa kan yarjejeniya da Iran. Wannan babban labari ne wanda a ganina ya cancanta mu yi comment bisa kansa, mu yi wato babban comment bisa kansa, saboda kamar na gaya muku, kulliyomin idan abin alheri ya samu sai ka ji ba a hutuwa a yi magana. Ana jiran abin da bai kai bai kawo ba a tashi a baza. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, Muhammad Ataka ke magana. Shafi na 3 a wannan safiyar ta Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Idan kuna tune a kwanakin da suka wuce, waton an naɗa sababbin ministoci. Ministrori da aka naɗa ina ji suna da dama, in ba su kai bakwai ba watakila sun wuce sun kai takwas, kai dai ministoci aka naɗa. Wanda abin da ya sa ma na ɗauko maganar shine ni idan nake muku magana ma wasu su har yau ma ban san su ba, ban gan su ba, ban gani ba, ban sani ba. Saboda me? Jama'a mu lura mu gane. Wani abu ne ake yi wanda ni a gani na wani lokaci gwanda a faɗe shi, kada a ji tsoron faɗi. Ni ba na so ana ma Abdurrahman Tchiani sabotage a cikin mulkinsa, billahi lazi. Duk abin da na gani ya cancanta in maganta bisa kai sai in magana bisa kansa. Saboda maimakon mu ji mutane suna cacaniya cikin gari suna faɗi mu an yi kaza an yi kaza, alors que shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya naɗa mutane, ya ba mutane wuka, ya ba su nama, ya sa su wurin da ya kamata su ba da labarin da ya kamata a ba da. Kowa ya ji, ministrori aka naɗa.
'Yan Nijar da yawa ba su san su ba ma. Wai ba sani irin wannan ba, an san su in an ga hotonsu ko kuma an ga su sun fito. Amma kawai sai dai ka ji su minister, sabon minister ya yi visit. Yaushe sabon minister kin ga ya je office aka yi bikin waton passation de service tsakanin shi da tsohon minister? Sai ku ce mini wai wannan tsohon abu ne ana yi da dan yau dan ne a yi yanzu ma, ai ba laifi ba ne. Sabon minister da Tchiani ya naɗa zai kama aikin shi a ofishin minista. Qu'est-ce que ça coûte a je a yi abin da ake ce passation de service, 'yan Niger su ga tsohon minister ya tafi, sabo ya shiga wuri? Ni mamaki ma nake. Wallahi. Wani minister kin ma in na gan shi, ashe shi ne, ashe wanga shi ne minister kin. Dan mine ne? Abin da muka gani bai yi ba, za mu maganta bisa kan shi saboda a gyara, saboda mu Tchiani muke ma goyon baya. Kuma wannan mulki na refondation ne muke ma goyon baya. Ni yanzu har wasu ministocin ban san su ba. Wata minister ta mata ma ni jiya ne kaɗai na ganta cikin tele ta fito. Wata wace ce Siddiku take, jiya dai na ganta. To shi minista na kasuwanci mun gan shi ya fito yana na yayi visit har so biyu. Minista na matasa wanga shi ma na jeunesse shi ma mun gan shi. Wasu ministocin ba mu gan su ba. Na ga minister soja mai kula da gine-gine ko guda, wani colonel. Mais qu'est-ce que ça coûte? An yi remaniement ministériel akai a Niger. Remaniement ministériel, quel soit le nouveau ministre, an sun je ba an yi ba a yi passation de service ba, a gwada su ba. Mu da ke nesa, in ku can mai kuna ganin su, ni ban san, ni ba ni ganin su. Mu nawa ne nan Amurka, mu nawa ne Faransa, mu nawa ne Abrikos, Cote d'Ivoire, muna da yawa ƙasar waje. Wanda muna buƙata idan aka yi juyi, aka yi ba juyi, aka yi remaniement ministériel, a yi yanda aka saba yi da ada, ai ba laifi ba ne. Hein? Le nouveau ministre du Commerce a pris service ce matin, passation de service au ministère du Commerce ce matin. Haka muka sani mu. In ma wani tsohon mulki yayi haka nan, c'est bon, wannan tsohon mulkin yayi abin kirki, haka muka sani. Passation de service au niveau du ministère du Commerce, le nouveau ministre du Commerce et l'ancien ministre du Commerce, haka ake. Amma ba mu ga komi ba, kawai les ministres sont là en train de faire des visites, sai dai cikin visit za mu gani, hey, wanga ashe shine minister kin, ashe shine minister sabo. Non. Il ne faut pas saboter le régime, il ne faut pas saboter la refondation. Moi, je parle en connaissance de cause. Il ne faut pas saboter. Il y a un problème sérieux de communication. Muna da matsalar communication. Na faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba so uku, na faɗi har so 10 nawa. Muna da matsalar communication. Wani abin sai ka tashi ka gan shi bisa réseaux sociaux, sai ka gan shi bisa YouTube, ka gan shi bisa Facebook, ko ka gan shi bisa TikTok. Jama'a mu lura mu gane. Mu lura mu gane. Eh, an sa sabon ministre na communication, mun gani sabo ne ko? To, akwai gyara. Monsieur le ministre de la communication, akwai gyara. Ça ne va pas, ça ne va pas. Non, ça ne va pas. A bar zargin réseaux sociaux. A bar zargin Facebook da 'yan abin na a ce kun ce kaza, kun ce kaza. Waɗanda ya kamata su faɗin ba su faɗi. Waɗanda ya kamata su je su yi abin ba su yi ba. Donc tilas ne mutane su koma ga Facebook, mutane su koma ga TikTok, mutane su koma ga réseaux sociaux. Na rantse da Allah, wani abin ni ina jira in gan shi an sa cikin talabijin ta Niger ko radio Niger ta Niger, babu. Sai na diba, wai sai na faɗa ma Facebook ko sai na faɗa ma réseau za ni ganin shi. Ko da yake wata rana na gaya muku, na yi kiran talabijin aka ce mini, suka ce wallahi ba laifin su ba ne, ba a kiran su ba a gaya musu. Mais cette affaire là des ministres, les nouveaux ministres là, wallahi 'yan Niger da ba san su ba wannan ministoci. Wanga da suka huto kaɗai mu muke gani yanzu. Muna jira mu ga sauran. Ni ban gani ba sai na commerce, na jeunesse, na ga wagga mace ta ministre de la, me ake ce mata, ministre ta mata, na ganta. To, na ga ministre wannan na gine-gine, wani sabon colonel, na gani. To ina sauran? Aka ce su takwas ne ko? Sai sun huto sun yi visit za mu ganin su. Il faut rattraper. Ministre wanga na commerce da ya huto da aka faɗe shi, mun san sunan shi ma, mun gan shi, mun san shi. Tunda ɗan gwagwarmaya ne, bawan Allah, ba abin da bai gani ba a duniya, ba irin kaso da bai yi ba. An kai shi kaso, gidan kaso har ba iyaka, ya sha kaso.
'Yan gwagwarmaya ne wanda suka gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Kuma ga tun da ya zo wannan bawan Allah déjà passation de service kin ba mu san yadda aka yi ta ba, amma déjà il est sur le terrain. Ya tafi gidan da ake rini cin shinkafar Nijar, ya je ya yi ta, ya ga yadda ake shinkafa, ya je ya sadu da 'yan kasuwa, ya yi magana da 'yan kasuwa, ya ja hankalinsu saboda ɗan gwagwarmaya ne. Ya ja hankalin 'yan kasuwa, ya ce musu ga aikin da aka bashi, ga aikin da ya kamata a yi, kuma ga aikin da ku nauyin da gwamnati ta aza muku. Saboda 'yan kasuwan Nijar, billahi lazi, sai minister wanda ke kulawa da su, wanda ke biye da su saboda kafa. In ba haka nan ba sukan yi ababe. Amma a cikin maganar da suka yi, kamar sun gane, sun lura, sun gane da abin da gwamnati ke nufi. Ga abin da wakilin su ya faɗi.
Mun tattauna bisa ga abin da ya shahi shigowa da abinci, abin da ya shahi su shinkafa, su hatsi da sauran dai abinci, su dawa da sauransu. Kuma mun tattauna bisa ga yadda za a yi kowane ɗan ƙasa ya ga ya kawo gudunmuwar shi yadda za shi shiga cikin harkar noma. Mu zan duk abin da za mu taya mu kawo shi ma cikin ƙasashen waje, mun mai da hankali bisa ga cewa wannan abu ya kamata a ce nan da ɗan lokaci ya kamata a ce mun noma wannan abu cikin ƙasarmu. Wannan shine abin da shugaban ƙasa mai girma mai daraja ya ce ya kamata duka ɗan ƙasa ya mai da hankali bisa gare shi. Don ka shine muka tattauna da minista. Banda wannan kuma mun tattauna bisa ga cewar duk abin da muke noma ya kamata a ce mun buɗe kamfanonuka da dama daban-daban, don saboda duk abubuwan da muka kawo da ƙasashen waje sam mu zan mu da kan muka yin wannan abubuwa waɗanda yake muna kasu daga ƙasashen waje. Saboda mi? Saboda duk abin da an kayo an ka maka, wata rana baka san ko kakana aka yi aka dama shi ba. Amma in ya kasance duk abin da aka kawo muna mu da kan muna ka kera shi, mu da kan muna ka yin shi mu sha shi, kun ga cewa akwai garanti wannan wuri na cewa mu ci mai kyau, mu sha mai kyau. Kenan akwai ci gaba kuma ƙwarai da gaske. Kenan ina kira da babban murya kamar yadda minista na 'yan kasuwa ya ce, mu tashi tsaye tsayin daka mu ga dukkan wanda yake yana da ƙarhin cewa ya zai yin wannan noma kuma ya yi wani kamfani na ƙere-ƙeren wasu abubuwa, kamar yadda wannan guri ne na shugaban ƙasa. Ya kamata a ce duk ɗan ƙasa ya yi murna da wannan, kuma duk ɗan ƙasa ya kawo gudunmawa da yadda za a yi mu tsira tare kuma bisa ga waɗannan abubuwa da muka sama gaba.
Mu lura mu gane, wakilin 'yan kasuwa kenan. Kun ji maganarsa ta ƙarshe. Wannan magana ba yau ba na fara faɗinta, wadda nake ci gaba da jawo hankalin masu hannu da shuni na Nijar, cewar ku tashi tsaye ku girka masana'antu. Kad ku tsaya kawai kasuwancinku ya tsaya ga odar kafe, mayonnaise kalbe, aran maji, makaroni, shinkafa. Ba laihi ba ne, ba laihi ba ne. Amma a yau muna cikin yanayi wanda Allah ya ba mu gwamnati wanda idan kuka tashi kuka ce za ku girka masana'anta, wannan gwamnatin na refondation zai kama muku. Ku diba shekaran, ku diba Burkina Faso a yau, ku diba a yau. Eh? Masana'anta aka yi ta tumatin ta konko, wadda ga ta nan a cikin birnin Yamai ta shinuwa muke sha, ba mu san abin da ke cikinta ba. A kwaso ta daga China a kawo, kuna saida ma mutane ita. Alhali a nan gida, yanda ka faɗi Alhaji a ƙarshen nan, kace a nomi abin da aka iya a girka masana'anta, a dinga amfani da shi a cikin masana'anta. Kuma bayan na sha faɗin haka, kad ku manta, a nan Amurka da nake muku magana, duk wani babban kamfani da ka gani, billahi lazi la ilaha illa, ba mutum guda ke da shi ba. Yawancin kamfanai masu arziki a ƙasar Amurka haɗin gwiwa ne. Me ke hana ku ku 'yan kasuwan Nijar? Kai yanzu Alhaji Wanga, wakilin Wanga, ka daɗe kana kasuwanci. Ban san ka ba, amma ina ganin fuskar ka, na san ka daɗe. Example nake ba da. Me zai hana ka ɗauki abokanka guda uku, ku zuba kuɗi ku gama, ku girka wani babban wata babban masana'anta a Nijar? In ma ta hau da motoci ne, in ma ta hau da moto ne, in ma ta yin fine ne, in ma ta yin wani abu ne, kuna iyawa. In kai kaɗai kuɗinka ba su isa ba. Ana gamawa, haka ake a duniya. Amma a kowa yana gefensa ɗaya.
Kowa yana kyashin wani. Bana zuba jari na ba in gama da wani saboda ƙarshen ta. E to, watakila akwai wannan, amma komi komi yana da doka, akwai doka. Idan aka ce za a gamuwa a yi kamfani, akwai dokar da ya kamata a sa. To a nan Amurka da nake muku magana haka ne, ba mutum ɗaya ba ne, mutum uku, mutum huɗu ke gamuwa su girka wani bala'in kamfani wanda kaga kuɗin suna ta shiga har su rasa abin da ke musu abin nan. Billahi lazi, me zai hana a yi a gida? Mu sake, dan Allah mu sake. E wannan kasuwanci na aron maji mai sa mutane tension a Yamai, ya kamata, ban ce baka ku tsaida shi. Mai shan aron maji ya sha can, ki da tension kin shi can. E ashe ca ita tension a ce kullun Niger tension tension. Wannan aron maji masibabbe da ake na ana ta kamana, ba ku san abin da ake sha mishi ba, shine ake ta oda. Kasuwanci fa kenan. Jama'a mu lura mu gane, a gafarce ni, Muhammad Ataka ke magana. Duk kiran da muke yi, kada ku yi tsammani gwamnati baya sauraron mu. Yana sauraron mu, amma kuma ba duk abin da muke faɗi ba zai ɗauka. Wannan kuma gaskiya ne. Ba duk abin da ya fito bakin mu ba mu 'yan gwagwarmaya gwamnati zai ce a sun ce haka bari in yi haka. A'a, mu kan kanmu ba ma son haka, a'a, ba ma son haka, a'a. Eh, wani lokaci mukan iya faɗin wani abu wataƙila akan tayi zafi, muna gaugawa mu faɗe shi, amma shi gwamnati da yake shi na kowa ne, sai ka ga yayi nazari, yayi nazari, yayi nazari, ya ce kai, ni abin ga da su Muhammad Ataka suka faɗi, su Hassan Kadiri, su wane ne 'yan gwagwarmaya nan, bari dai abin nan ba na yi shi ba. Haka ya kamata ya mana. Ba duk abin da ya fito bakin mu ba a yi, a'a. Wannan mu mun yarda, amma in muka faɗi a yi nazari, in mai yiwuwa ne a yi, in bai yiwuwa a yi watsi da shi, in alheri ne a yi, in ba alheri ba ne kada a yi. Wata rana na saurari Dr. Hassan Kadiri ya ɗauko magana ta cewar kururuwa ce kawo kuka ya kawo cewar a yi maza maza gwamnati ta ɗauki mataki yadda ta ɗauki matakin hana fitar cimaka, ta yi ƙoƙari ta ɗauki mataki hana fitar waton dabbobi. Hassan Kadiri Tawa yake, jihar Tawa da Agadas su ne jihohi masu yawan bisashe, sai Maraɗi da Zandar kaɗan. Eh, akwai Adifa. To ya gani ne a jihar Tawa yadda ake zuwa a kwashi dabbobi ana kawo ƙasar Algeria, ana kawo ƙasashen Laraba. A Agadas a kwasa a kai. Abin ya kai inda a kasuwa, bawan Allah, ba za ka iya sayan abu kaɗan ba, ɗan rago ba ka iya saye, gashi tumkiya ba ka iya saye. Muna shirin shiga layya. Muka yi ta kira, Hassan Kadiri ya yi kira, muka yi kira, na yi kira, kowa ya kira. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ministirkin da na yi maganar sa a dazu na kasuwanci, tuntuni ya fuddo takarda ta cewar a tsaida a yanzu, a tsaida fidda duk wata dabba a Nijar zuwa ƙasashen waje. Jama'a mu lura mu gane. A tsaida fidda duk wata dabba a yanzu sai mun gani, sai illa masha Allah, sai kuma minista ya fiddo takarda. Wannan kuma gaskiya ne. Ta kaka ne ƙasar da aka ce arzikinta guda biyu ne, noma da kiwo, ya kasance yau dabba tana da tsada a Nijar, ba ta da tsada a Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Abin da kunya. Abin da kunya. Wannan mataki da gwamnati ya ɗauka da yawa ba za su ji daɗinsa ba, wannan kuma haka ne. Ba kowa ba ne, ba a iya farantar da ran na kowa. Wani ya ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Ni makiyayi ne. Da uwa uba makiyayi ne, babu noma ko kaɗan a cikina. Eh, uwayena cikin karkara suke daji, busashe ne, dabbobi ne. To, amma yau gwamnati ya ce mana kai mu hudda dabbobin nan, mu yi ƙoƙari mu saida su a nan cikin gida, sai mu sa albarka, mu zo mu saida su a cikin gida. Ba ma yarda wasu can Laraba su zo su kwasa su kai, kuma nan mu takura ma 'yan uwanmu. Amma duk abin da ka yi wasu za su ganin waton akwai laifi. Dr. Hassan Kadiri, kakakace bisa kan wannan magana.
Kowace ƙasa ta duniya tana da tsari wanda in ta lura da abin da za a fitar da shi a cikin ƙasa, ana hita da shi zururruga.
Yawan fita da shi zai sai yawo talakan da ke cikin ƙasar ya kasa amfani da shi ko ya yi masa tsada. Ƙasar tana sai ya doka ka a fita da wannan abin. Wannan duk ƙasar duniya tana da haka, ba Nijar ce aka fara ba. Amma ita Nijar saboda tana da makiya waɗanda su kullun tahiya ba su buƙatar ta yi kyau, suna buƙatar talaka su zub da hawaye, talakawa su yi kuka, in suka yi kuka su ce laihin gwamnati na. Dama abin da suke so kenan, kamar da kaga ayi da essence, kamar da kaga ayi da shinkafa, yanzu ga suna alhamdulillah shiru kamar an shuka dissa. Allah ya walaƙaitar da su, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya kawo sauƙi a ƙasar Nijar. Yau ga shinkafa na har jika 11.5 ana samun ta. To ni za ku cewa in mutane Allah kuke, ba za ku iya hitowa ku ce shinkafa a Nijar ta yi sauƙi ba. Ka taɓa jin sun waɗi abu mai kyawu a ƙasar Nijar? Kullum in aka kwa aka tashi mummunan abu na suke faɗa. Yanzu waɗannan mutane za ka cewa suna son zaman lahiya a cikin ƙasar Nijar. Duk alkhairin da akwai a cikin wannan gwamnati, duk alkhairin da ake yi ba su faɗin shi, sai in sun ga ɗan sheri kaɗan to shi za su tallatawa. To Allah ya hana muku ganin sharri. Saboda haka mun gode ma Allah, muna ƙara gode masa, kuma wannan doka ta yi daidai. Da haka hukuma na iyakoki kun ji, ku ɗauki matakai ka a yarda dabbobi a riƙa cika motoci ana yi zururruga da su zuwa ƙasashen waje. Wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, zai sa talakawan mu su yi kuka, zai sa talakawan mu su kasa saye, zai sa ko da suna ya kama ka in baka yi hankali ba ka ga zai ma ɗanɗanka suna ka ce iya girma shi maka shi. To tun da ba ya lalace, tun da ba ya lalace sai ka ce to bari ka girma kai makanka. Saboda haka Allah ya taimaki majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shi kansa minister na commerce Allah ya taimake sa. Muna ganin namijin ƙoƙarin da yake da kama aikinsa.
Mu lura mu gane, ba shakka Dr. Hassan Kadiri, wannan minista na kasuwanci, ɗan gwagwarmaya ne. Waton yana safin gaba a lokacin da aka gwagwarmaya domin waton korar turawa da sauransu. Kamar yadda na faɗi da farko, waton ya sha an sha rufe shi ba so ɗaya ba so biyu ba, ba irin kasan da bai gani ba. Kenan a yau wannan amana da Cani kuma ya bashi, ban yi tsammani ba a yau wannan ministan zai shiru ya ƙyale bisa wasu ababe da 'yan kasuwa za su yi. Saboda 'yan kasuwa ni su gafarce ni ba wallahi, saboda abin ne yake bani mamaki. In na ga abin da wasu 'yan kasuwa wasu ƙasashe suke ma ƙasarsu, in na ga abin da 'yan kasuwar Nijar suke ma Nijar, mamaki ne nake, Allah mamaki nake, fi sabilillahi. Kai, a lokacin da muke gida, Allah ji kan musulmi, akwai 'yan kasuwa wadda in na faɗi sunayensu ba na ma faɗin sunayensu, Allah ji kansu. A lokacin nan lalle muna da 'yan kasuwa, amma kuma yawancinsu duka ɗiyansu suka kama kuɗin, yanzu ɗiyansu ne ke jeren arzikin nasu, amma su a rayuwarsu wallahi suna yin abun a zo a gani ƙwarai a Nijar a lokacin nan. Allahu akbar. Jama'a, filin mu lura mu gane. Na zo ƙarshen sa, amma zan rufe da wani ɗan labari kaɗan wanda ina ji kun san abin da ake ciki a shekarar a jiya ne ƙasar Rasha ta yi bikin shikon shekaru 80 da ta yi kokowa bisa kan waton Nazi. Wannan defilin da aka yi, shugabannin Afirka da dama sun je a Rasha. Mu kuma wato IS lalle Kapitan Ibrahim Traore an masa tarbo na musamman, inda shugaban ƙasar Rasha ya ba da jirgi na musamman, kuma wannan jirgin yana da rakiyar wato jiragen yaƙi guda biyu domin a tabbatar da Ibrahim Traore ya zo wurin wannan bikin lami lafiya. To jama'a mu lura mu gane, ba zancen Traore zan yi ba. Wai a dodo lokacin da shi shugaban ƙasar Rasha ya tara shugabannin duniya domin su taya sa murna bisa kan taimakon da yake kama ƙasashen Afirka, a daidai wannan lokacin ne shugaban ƙasar Faransa ya karɓi shugaban ƙasar Syria, wato ɗan ta'adda, tsohon shugaban 'yan ta'adda, shi ne ma wato ɗan ta'adda na kirki. Kun ga bambancin ko? A lokacin da Rasha ta karɓi shugabannin ƙasashen duniya, Shi kuma shugaban ƙasar Faransa ba abin da ya sha masa kai illa bunƙasar da ta'addanci a duniya. Ya karɓi shugaban ƙasar Syria, mutumin da kowa ya sani ta'addanci daga nan wurin sheki. Ya ba ɗaya ba so ɗaya ba so biyu ba. Kafofin labaran Turai ma da dama sun yi magana bisa kan wannan al'amari. Allah sa an gane. Jama'a, da wannan ne na zo ƙarshen wannan shirin na yau. Ina fatar shirin ya ƙayatar da ku. Allah Ubangiji ya tsare wannan mulkin. Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Allah Ubangiji ya tsare shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani. Jama'a, daga nan Amurka Muhammad Ataka yake ce muku mu huta lafiya. Ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a ranar Laraba a cikin filin da na yake kira filin tokashi. Wassalam.